Fa za a yi ne don neman yardan Allah, ko ba haka ba? Ba a yi don birgewa, don nuna isa, a ina isan aure wance yar gidan wani, ba a don wannan. Saboda haka abu na farko kenan, aure ibada ne, kowa ya san da wannan. Na uku, na biyu, afwan, na biyu, kar a yi aure don sha'awar gamsar da fata kawai. This is animalistic in nature. You just want to satisfy the flesh. No. Marital life goes beyond satisfying the conjugal urge. Rayuwa ce ta har abada. Abinda ake tsammani sai dai mutuwa ta shiga tsakaninku. Tsammanin da ake kenan. Dama an ce aure ko ya tafi ya barko, ko ku tafi ku bar shi. Suka ce ya tafi ya barko shine saki ya zo, ku tafi ku bar shi mutuwa ta zo. Allahu akbar. To ina so mu ƙara sanin wannan. A yi aure ba wai don gamsar da buƙata, ai no, no, no. Ai na'am, waƙi. Kuma duk aure ina tabbatar maka duk inda aka samu wata 3 to sai tsaba zama haƙuri kuma kawai. An riga an yi honeymoon, watan zuma, duk an shanye zuma, duk gishiri ya sauka daga kan kaza, in ji masu magana. Duk wani burai ɗaya da rawan kai ya ƙare, sai tsabar haƙuri. Ka ɓata maka, ta ɓata maka. That is natural. Na huɗu, ko in ce na uku, kar ka taɓa tsammanin za ka auri wadda ba za ta ɓata maka ba. It's an illusionary view. Ke ma ki yadda, kar ki yadda za ki auri wanda ba zai ɓata miki. Ah, to mala'ika za ki aura? Ke ma mala'ika za ka aura? Ka yarda mutum ce ‘yar uwarka, shi ma mutum ne. Akwai, ba fata ake ba, amma akwai yiwuwar haka ta faru. Bahaushe ya ce zo mu zauna, zo mu saba. Idan a gidan manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babba dan Abdullahi mafi daraja sallallahu alaihi wasallam, mata sun masa abin da suka yi masa, su kenan manya. To kaifa? Wani mutum ya kai karan matansa gun Sayyidina Umar. Yana zuwa ƙofar gidan sai ji matar Umar shi ma ta shi, tana ta Hausawa, tana casa shi, ba fa duka sai ce to mutumin sumi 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 sai juya zai tafi. To Allah da ikon sai Umar sai ya gan shi, ya ce bawan Allah da ya ce wallahi na yafe sarki musulmi. Ya ce dawo, me ya faru? Ya ce to ai na kawo ƙara ne kuma. Sai ce to tsaya ga tana sallah, wallahi tana yi, tana tsare maka haƙuri. Ce wallahi ta ce ka je kai haƙuri, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Na huɗu kenan ko? A na uku na faɗa, zan faɗi na yanzu. Ka aure ta da niyyar kyautata mata, haka kema kyautatawa. Abdullahi dan Umar yakan fito ƙofar gida yana ƙanshin turare, sai ce ai wance ce ta zaunar da ni ta shafa min. Sannan sai ce innahunna yashtahina minna ma nashtahihi minhunna. They love to have from us what we love to have from them. Reciprocal gesture. Wannan muhimmi ne. Na biyar, ga masu neman aure, kar ka yi aure da zimmar gamsar da ainihin abokanai da ƙawayenki. Me nake nufi nan? Na'am?
So we should not regulate society influence.
Really negative societal influence. There can be positive one, but I'm talking about negative influence in society. To tun da kai aure kuma kana da kuɗi, ya kamata ka yi fatin da ba taɓa yi a Kano ba. Kar ka yi wannan. Wallahi ƙarshe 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 abin ba zai kyau ba. Akwai yarinyar da aka yi mata aure, aka haɗa mata fati ƙawaye. Malam, labarin da muka samu, aka ce da la'asariya aka je aka kama hall, Maka ta wasa hall ɗin ubansu, ɗan ubansu. Yarinyar ta zo kuma cikin hijabi, uwarta 'yar Zara ce, sai faɗa take, kai wannan lokaci ki sa mana hijabi, karki bata, karki bata mana show. Allahu akbar. Uwa ta ce, mama, mu musulmi ne fa. Eh to ai an ji, ai an sani. La ilaha illallah. Aka ce daidai lokacin da ƙawayen suka haɗu, ta ce to mama gashi la'asar ta yi ban yi sallah ba. Ta ce sallah? Yanzu ba kya ganin adon da kika yi? Ai Allah gafurur rahim ne ai, kaji ta iya karatu yanzu na uwa. Yanzu kika zaki sallah zaki wanke wannan ainin kaza kaza kaza. Wallahi yarinyar sai ta yi watsi da uwar, ta yi sallah. Ina son tambaye ku, ta yi watsi da uwar ta saɓi Allah kenan? Yar ta yi sabo? To ai uwar bata yadda ba ai. Sai mu ce Allah za a bi. La ta'ata li makhluqin fi yiwa za a bi sa ba za mu bi ka ba. Ka haife ni ai baka halicce ni ba. Yawwa, Allah mahalicci ya ce in bi ka ne, da haka dole in bi shi, kai ma ka bi Allah din. Wallahi malam aka ce yarinyar ta yi Allah tana sallah, ta yi sujuda sai Allah zararanta. Ita kuma uwar tana gefe tana ciccika tana ɓata rai. Shine sai ƙawayen suka ce mama ina take? Ga ta ce mai tana sallah, ku je ku ci ta taso. A cikin yanayi na sujuda yarinya ba abin nan ba. Garin tura ta malam idanun ya zama fixed, an tafi. La ilaha illallah. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Daga nan sai uwar ta fara iho, inna lillahi. Yanzu kika san inna lillahi? The point here, akwai miyagun ƙawaye masu kai ka su baro. To be very careful da irin wannan mutanen. Za ka mutu kai kaɗai, za ka shiga kabarinka kaɗai, zan shiga, za ki shiga, za mu shiga, kowa zai gamu da Allah. Don kuma wallahi tsoronmu wannan ranar, wallahi tsoronmu ran da za a wanke mu a miƙa ma ƙasa, muna jin tsoron wannan lokacin. Kuma dole da ƙinka da sanka sai an tafi. Mu bukatanmu mu shiga kabarin Allah ce da mu inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Allah ya ce I have thank you. Magana ta kare. Okay, kin burge kawai, kin saba ma Allah, and so what? To a san da wannan. Na biyar ban sani ba a guje ko na shida kenan. Wato ka yi aure, ki yi aure, ku yi aure, su yi aure, mu yi aure da zimman samun zurriya tayyiba. Niyyar ka Allah ke kalla ya taimake ka ai. Hiya ka ba da gudunmawa wajen samar da 'ya'ya nagartattu, kirkaka, daɗaɗa. Adadin bakin masu faɗin la ilaha illallah ya ƙaru. Ba kawai don shirme ba. Wannan muhimmin abu ne. Akwai annabin da ce fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarith min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiyya. Ai annabin Allah ne. So ka roki Allah ayya nagari. Sannan kuma abu na shida, na bakwai, kafin a yi aure, ka yadda za ka gudanar da neman auren yadda Allah ta'ala ya ce. Ƙarƙashin yaushe ne ne zuwa yaushe ne ne, menene a ina ne. In za ka je taɗi da wadda za ka aura, abinda suke kira courtship, to ka tafi a lokacin da kowa ya ganka ido na ganin ido. Duk iyayen da ba su da ƙa'ida to sun ɓata lokacinsu, su ce kai mun yadda ka aure ta don mun ƙara bincike a kanka, mun same ka mutumin kirki. Amma ka zo taɗi da ita bayan la'asar, ido na ganin ba mai duka zo taɗi bayan ƙarfe 10 ba sam. Anything after 10 kar ka zo. Amma jika cikin city yau da kewayen birni, kaga irin abin da ake yi da sunan taɗi a unguwanninmu. Mun ɗauko baƙaƙen al'adu kuma na so mu ga daidai. Saboda ka dole yaushe ne ne za ka je taɗi. Na biyu, how long zuwa yaushe ne ne.
Ina zan tambaye ku don Allah, duka duka taɗin da za ka yi da wadda za ka aura, duka duka ku samu kamar minti nawa? Ina tambayar ku. Minti 10 khalas. Duk inda ka samu 15 minutes ka kare advertisement ne, ka kare duk tallanka, ka tallata shi kenan gaba ɗaya. Ne wani dan wani magana, ka kare advertisement ɗinka misali. Amma ka yi awa guda kana ta surutu kamar a kukuturu, ni ne wani dan wasu, me amfanin sa? Ni fa ina gani ko da ya danganta ga me kuke tattauna, ya danganta. Amma duk inda ka samu minti 15 30 an kare. Ka bari ta zama takka tukun. Saurin me? Shine yaushe ne ne zuwa yaushe ne ne. Na uku, a ina ne? Inda za ku yi taɗin haramun ne ka ɗauki wadda za ka aura a mota mai gilashi mai duhu. Haram. Ko a ce wai za ta je ɗakin saurayi daga shi sai ita, la ya sai akhil kare. Not yet your wife. Not yet. Ta zo da ƙawarta wajen taɗin ko ƙaninta ko ka je da abokinka. Inda abokin amintacce ne amma misali. Wannan abin da ya kamata. Sannan kuma na huɗu, menene content na tattaunawar ku? Menene za ku tattauna? Na sha faɗa aurare da yawa. Wasu na ganin kamar ba zai yiwu ba, amma wallahi zai yiwu. Ni na sha faɗa, in ka je taɗi ka gaya mata, to wance taɗin mu ƙur'ani ne kawai. Zan baki ki karanto sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah. Yani ki je ki haddace suratul ma'ariji, zan dawo bayan kwana 3 da mun zo ga ƙur'anin ki ganawa. Tattauna ƙur'anin shine taɗin. Zai yiwu? Amma ana yi? To mai dalili? Tambaya uku.